Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai kan haɗu domin yin bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da kuma Farfesa Usman Muhammad na Jami'ar Baze da ke nan Abuja, sai Zubair Abdulra'uf na gidan rediyon Prestige FM da ke Minna. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya a yau, har da tabbatarwar da Majalisar Dattawa ta Najeriya ta yi wa Abdulrashid Bawa, wanda shugaba Muhammadu Buhari ya tura sunansa domin amincewa su a matsayin sabon shugaban hukumar ta EFCC, wanda ya maye gurbin Ibrahim Mustapha Magu da yanzu ake shirye-shiryen gurfanar da shi a gaban kuliya domin gudanar da shari'a akan zarge-zargen cin hanci da rashawa da aka zarge shi yayi da waɗansu mukarrabansa a hukumar ta EFCC. Matsalar tsaro na ci gaba da kasancewa gaba-gaba a abubuwan da gwamnoni suke duba hanyoyin ficewa daga gare ta, a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya riga ya faɗi matsayin gwamnatin akan matsin lamba ta fuskar tsaro akan jami'ai su yi duk abin da ya kamata domin tabbatar da an kawo ƙarshen fitintunin da ake ci gaba da fuskanta a sassa daban-daban na Najeriya. Wannan yana gudana ne ma a daidai lokacin da hukumomin tsaro suka shirya cewa za su gurfanar da sama da mutane 5,000 da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne, wanda waɗansu bayanai ke cewar 238 ne kaɗai daga cikinsu aka tabbatar da cewa an kammala cikakken bincikensu kuma za a gurfanar da su a gaban kuliya. Tsugune ta kasa zama a hukumar kula da haɓaka saka jari ta ƙasa NIPC ƙarƙashin jagorancin Mrs. Yewande Sadiku, wadda aka share shekara ɗaya ana ja in ja tsakaninta da ƙungiyar ma'aikata na wannan hukumar, wanda har bore aka yi kwanan nan a ƙoƙarin cire ta ko kuma gurfanar da ita a gaban kuliya ko a kafa mata kwamitin bincike domin bankaɗo zarge-zargen cin hanci da rashawa da rashin iya gudanar da aiki za nuna bambanci ga ma'aikatan ko kuma tauye haƙoƙinsu da suke zargin tana yi. Kawo yanzu dai ba a ji wani bayani daga bakin ita Yewande Sadiku akan wannan boren da ake mata ba. Ƙungiyar Serap tana ci gaba da matsin lamba ga shugaba Muhammadu Buhari da ya sanya kwamitin bincike a gudanar da bincike na kwakwaf akan ayyukan da hukumomin samar da ilimin nan na UBEC da SUBEB suke yi a jihohi, inda ake zargin sama da faɗi da sama da naira miliyan 300,000. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya. Malam Nasiru, an samu saurayi ɗan shekara 40 da shugaba Muhammadu Buhari ya tura sunansa kuma majalisa ta amince a matsayin sabon shugaban hukumar ta EFCC, wanda shine Abdulrashid Bawa, wanda majalisa bayan da ya gama mata bayani akan shi kowaye da kwarewar shi akan sanin makaman aikin yaƙi da cin hanci da rashawa, jinjina ma shugaban ƙasar Muhammadu Buhari suka yi na cewa ya turo musu haziƙin matashi wanda zai baiwa al'ummar Najeriya damar wato samun aiki na yaƙi da cin hanci da rashawa na gaskiya da adalci, saɓanin badakalar da aka ga an tafka a shekarun baya lokacin da jami'an 'yan sanda suka gudanar da hukumar. Abdulrashid Bawa, hukumar EFCC ce ta horar da su kusan shekaru sama da 10 da suka wuce, kuma sun kai matsayin riƙe wannan hukumar da kansu. Me kake ganin jawabin da ya yi wa 'yan majalisa ya burge su zai haifar da yaƙi da cin hanci da rashawa da hukumar sai yanzu yake cewar za ta ba da sabon jagoranci?
To, na farko dai an sama wa ita hukumar sabuwar fuska kuma karɓaɓɓiyar fuska.
Amma shi ne zai iya tabbatar da karɓuwar wannan fuskar idan ya yi abubuwan da ya zayyana a gaban majalisa cewa yana so ya yi.
Menene waɗannan abubuwan da za ka iya tunawa?
Ya ce ya damu da yadda aka ɓata sunan wannan hukuma saboda taɓarɓarewar shugabanci na shugabannin baya, musamman shugaban da ya ɗauka daga gurinsa. To na ɗaya kenan. Na biyu, ya san irin matsalolin da suke faruwa a cikin wannan hukuma ta EFCC, kuma matsaloli ne da ya shiga ya kamata ya tunkare su. To wato yana shiga babu wani zancen koyon aiki, ya riga ya san inda zai tafi, kawai a guje zai shiga ya ci gaba da aikinsa. To idan ko haka ne, kaga akwai abubuwa da shi kansa abin ya shafe shi, wato na su kansu ma'aikatan da suke aiki a EFCC. Ya fi shekara 10 yanzu ba a ma yi musu ƙarin girma ba, ba a duba matsayin albashinsu ba, ko ma'aikata da suke aiki irin wannan da kuɗi ke gitta ta gabansu na mutane da na kamfanoni da sauransu, ya kamata a ce an share musu hawaye, ba su da kwaɗayin wani abu. 'Yan kuɗi ƙalilan bai kamata su riƙa burge su ba. To ya kamata ya gyara wannan albashin ma'aikatan nan da aka daɗe aka riƙe ba a gyara ba. Abu na biyu da ya kamata ya yi shine wato wajen yaƙi da cin hanci da rashawan nan, tila a samu wani sabon mataki.
Eh, amma Malam Nasiru, na ga masu bashi shawarwari da masu rubuce-rubuce akan ƙwarewarsu da hazaƙa shi gurin aiki suna cewar babban yaƙin da zai fara shine yaƙi cin hanci da rashawa da ke cikin hukumar ta EFCC wanda ya mata katutu, wanda kuma shugabannin baya da dama sun faɗa cewa wannan matsala ta cin hanci da rashawa ta samu gindin zama a hukumar ta EFCC. Don haka muddin ba a magance ta ba, magana a yaƙi cin hanci da rashawa a waje ba zai wani tasiri ba, tun da abun da kamar ake ganin ya faru kenan, kusan dukkan shugabannin nan da suka yi wa EFCC jagora akwai zarge ɗaya ko biyu a kansu na maganar cin hanci da rashawa, wanda su ma ana ta kira cewa su ma tsofin shugabannin a bincike su, inda Farida Waziri ce kaɗai ba a hito fili aka zarge ta da irin wata badakala ba.
To ai Eto ai nan zan je wannan gaba, zan zo ta yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin. Bayan ya yi na cikin gida ɗin, ya tabbatar da ya gyara abubuwan da suke nan. Ai rashin adalci da zamba da ake ta yi shine ya jawo abubuwan da suke faruwa, kuma an ce sallah daga liman take ɓaci. Suna ganin waɗannan shugabannin da suka yi, in banda ita Farida Waziri, sun san irin yadda suka riƙa tsoma hannunsu suna abubuwan da bai kamata ba. Sannan shi kansa yaƙi da cin rashawa tila a canja masa fasali yanzu. Yanda ake yi irin na daɗin a arrest, wato kama, kulle, ka ƙwace kuɗinsa, kamar yadda wancan shugaban na baya yake yi, ya kamata a canja wannan. Abin da ya kamata a yi, ba fa so ake wa mutane su riƙa cin hanci da rashawan nan ba, a'a. Babban abin da EFCC za ta yi a gabanta bayan ƙoƙarin yaƙi da masu cin hanci da rashawa ɗin da sauransu waɗanda ta bayyana, to a yi ƙoƙarin yadda za a kare cin hancin nan da rashawa. Kuma akwai abubuwa da za a yi da yawa da za su taimaka wajen kare cin hanci da rashawa a wajen harkar da ake cewa advocacy, wato da kuma magana da mutane. Ba wai dodanni ne a cikin EFCC ba, a'a, ya kamata su riƙa fita suna yi wa mutane bayanai na me suke yi, me ya kamata mutane su yi da sauransu. Kuma yanzu an samu yaro haziki wanda yana da ƙwarewa, kuma ya zauna a makarantar da ake koyar da su kansu yaran da ake so su zama ƙwararru akan harkar bincike da sauran abubuwan da EFCC take yi, wanda a karo na farko an samu wani haziki irinsa. Kuma an yi sa'a, wani guri da aka samu matsala da Magu shine rashin amincewar ƙasashen waje, hukumomi na ƙasashen waje irin su FBI ta America da NCA ta Ingila, wanda waɗannan wurare guda biyu na wasu daga cikin wuraren da shi Abdulrashid Bawa aka horar da shi har ya sami satifiket ta ƙwarewa a waɗannan wurare. To kaga yanzu za a iya samo hanyar da irin kuɗaɗen da suka daɗe ake neman a dawo da su da wasu kaddarori, to ga mai iya fito da su an samu yanzu zai iya zuwa ya fara wannan aikin, tunda aiki ne da yake ta yi tun a da.
Na ba Malam Nasiru lokaci mai tsoshi magana ne akan sha'anin EFCC, domin shi na da hannu cikin jami'ai na farko da suka kafa hukumar. Profesa, kai da ke sabon shigowa iri na akan maganar EFCC, wasu na ganin cewa matsayin da Ayo Salami ya gabatar wa shugaban ƙasa cewa a karkare shugabannin hukumar daga hannun 'yan sanda ba zai yi muhimmanci ko tasiri ba idan Abdulrashid Bawa bai bi cikin 'yan sandan da aka rage cikin EFCC ba, waɗanda ana ganin suna da mu'amala da Ibrahim Mustapha Magu da aka cire. Tamkar in bai karkare su ba, zai kasance Magun shi na ci gaba da gudanar da hukumar ta EFCC. Kana ganin akwai hujja a zargi haka?
To, Umaru, dole a bashi uzuri, kuma wasiƙan da ta bashi daman ya je wannan aiki, a cikin wannan wasiƙa fadan shugaban ƙasa za ta iya bashi brief. Waya Allah har da shi report ɗin nan da aka samu na Ayo Salami wanda ya kai wa shugaban ƙasa akan maganar EFCC da wasu abubuwa da ke faruwa a cikin wannan EFCC. Zai iya yiwuwa a ciki zai je wannan gyara, kuma babu shakka muna kyautata zaton haka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ofishin Attorney General, wato minista na shari'a, ofis ne wanda take supervising ɗin wannan, wato tana sa ido da bibiya akan al'amarin EFCC. Kuma ka san dambar wanda aka yi tsakanin shi wanda ya tafi, wato Magu, da kuma shugaban wannan wuri, ministan shari'a, shi Malami. To babu shakka muna son mu ga kyakkyawan halaka da kuma aiki tukuru tsakanin wa'innan ofisoshi guda biyu. Zai iya yiwuwa kuma wannan ofis ta koyi darasi na sa ido akan abubuwa da suka yi da aka yi da kuma wannan rahoto wanda aka bai fadan shugaban kasa tana hannunsu. Ɗaya kenan. Na biyu shine akan maganan aikin Abdulrashid Bawa, babu shakka yana da ƙananan shekaru, shekara 40 shekara ne wanda ba su da yawa, amma shekarunsa sai muka ga kamar akwai albarka, Allah ya tarfa mishi magarinsa nono. To abin da ya kamata yi shine ya duba wato yanda wa'innan shugabanni tun daga Ribadu suka wanye da wurin nan, ba wai da lafiya aka wanye ba. To ya bi a hankali, tunda yana tare da abin da Bature yake kira politically exposed politicians, wanda yake yana tare da 'yan siyasa wanda suna da hazaƙan su ba shi bayani akan abubuwa da yawa, kuma yana tare da Senate da kuma House of Reps, wato wakilai da dattawa. Sai ya yi hankali da irin abubuwa da za a shige shi da su, ya yi nazari kuma ya ɗauki dogon lokaci ya nemi shawarwari wanda zai kai shi gaci.
Zubairu, na ga a cikin tambayoyin da aka yi wa Abdulrashid Bawa shina nuna cewar zai wakilci matasa na Najeriya, saboda wannan nauyin da aka bashi kamar ya nuna Najeriya a shirye take a ɗauko irinsa a basu amana. To idan dattawa na baya ba su ba mara kunya ba, kana ganin irin ƙwarewar da yake da ilimin da yake da da kuma kyakkyawan fatar da su 'yan majalisa suka nuna akan tambayoyin da suka yi masa, zai ba matasan nan, zai ba su jagoranci ko zai wakilce su domin shi abin ƙwarai a cikin ƙasa?
To tabbas mun duba yadda Najeriya take da kuma yadda aka samu jagororin Najeriya tun daga farkon samun 'yancin kai da kuma lokacin da aka samu soji suna mulki, akasari shugabanni da aka yi za ga cewa shugabanni ne akwai wanda ma ko shekara 30 bai kai ba. Akwai kuma waɗanda za ga cewa sun amshi mulkin, hatta shi lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya yi mulkin Najeriya a matsayin shi na soji bai shekara 40 ba. Haka su Janar Babangida da dai sauransu. Kuma idan mun duba za ga cewa akwai ministoci waɗanda aka ba su 'yan shekara 27, 30 da wani abu, ba shekara 40 ba. Kuma a waɗannan mizanin na shekaru shine aka sami wato tafiyar da gwamnati da kuma tafiyar da ayyuka na ma'aikatu wanda aka samu hazaƙa na ma'aikata suka tafiyar da shi kuma aka samu nasara. A wancan lokaci an sami wato abubuwa na ci gaban ƙasa kamar shirin raya ƙasa na ɗaya, na biyu da na uku, Wanda har lokacin zuwa Shagari. Saboda haka ba Abdulrashid Bawa wannan mukami hakika wani abu ne da ke nuna cewa an kama hanya na ganin cewa waɗanda wato aka yi zamani da su shekaran jiya da jiya kuma su ce yau kuma da su za a yi, to an kama hanyar ganin cewa lallai da ake cewa yara manyan gobe, lallai muna sa rai goben nan za ta yi kyau, za ta fi abin da waɗancan waɗanda ake ganin cewa wato akasari a ce rubabbun ƙaya wanda suka tafiyar da mulki ko jagorancin wasu hukumomi suka aikata. Waɗannan matasa za su samar da kyakkyawan alƙibla ga Najeriya.
Kuma wasu suna ganin cewa kasancewar majalisa ta amince da shi babu kace na ce, ya nuna a zahiri cewa zai je shi aiki ba tare da tsoron wani ya rufa masa asiri ko zai iya ci masa zarafi ba, kamar yadda aka yi a lokacin Ibrahim Mustapha Magu da ana tura sunan shi sau biyu majalisa tana kin amincewa, kuma ya ci gaba da riƙon mukamin nan har na shekara 5, wanda wasu ke ganin cewa ai shine dalilin da ya sanya aka yi kwabar da aka yi, domin shina ƙoƙarin daɗaɗawa iyayen gijinsa da suka ɗaure masa gindi ya ci gaba da aiki saɓanin ƙa'idojin da ƙasa ta tsara.
Ban tsammanin shi zai yi wannan gangancin kamar yadda aka samu a lokacin Ibrahim Magu, domin idan ka lura da furucinsa ya bayyana cewa su aiki za su yi domin tabbatar da ganin an yaƙi cin hanci da rashawa a tarayyar Najeriya, musamman inda ya bayyana cewa ba zai amfani da na ƙasa da shi ba ya ba su wani umarni wanda ya saba ma ƙa'ida ta doka ko kuma ƙa'ida aiki. Ashe kenan shi wannan ya zo da zummar yadda zai aiki. Kuma in ka lura, ai dama rahoton Ayo Salami abin da ya bayyana cewa tun da waɗannan mutane, ai dama an kafa wannan makaranta ne domin ta horar da waɗanda za su zama zarata na yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma shi a wannan makaranta ya fito. Kuma a yanzu ana ganin cewa 'yan sanda da suke wannan wurin suna hana ruwa gudu akan al'amuran da ya shafi wato bincike da ake na badakala. Duk da yake su kansu irin waɗanda suka yi wannan makaranta wanda aka horar da su a wannan hukuma ta EFCC, ana ganin cewa su kansu su ma akwai ayoyin tambaya a kai, akwai alamomin tambaya a kansu, musamman yadda za ga irin rayuwa da irin waɗannan wato masu bincike na kwakwab na wannan hukuma waɗanda aka horar da su a wannan hukuma, za ga cewa za ga suna gasar gina manyan gidaje, za ga su motoci wanda ma idan ma aka tada mota baka jin numfashinta.
Wato kana nufin dai suna da nau'i irin na 'yan sandan da ake zargin cewa sun kashe EFCC kenan.
Kwarai da gaske. Saboda haka dole ne idan ya tashi, dole ne ya yi ma dukkan jami'an da 'yan sandan da wanda ba 'yan sanda ba, domin abin da ke nunawa a nan, dole 'yan sanda da suke wannan wurin dole a zabge su, domin bai yiwuwa duk da yake cewa an ɗauko shi an ba shi shugabancin wannan hukuma, sannan akwai mai mukami na kila muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda da mataimakin kwamishinan 'yan sanda waɗanda suna wannan hukuma, sannan a ce an ɗora shi a kansu.
dole
Ina ganin su kansu kafin ma a ce masu ga hanyar fita, su ma su fita kawai. Sannan ya yi ƙoƙari ya ga cewa duka irin waɗannan ma'aikata waɗanda suke ƙarƙashin wannan hukuma lallai ya auna nauyinsu kamar yadda ake sayan kazar ƙauye a jinjina a ji irin nauyinsu, wanda aka ji ya yi nauyi da yawa to ina ganin ƙila ya ɗan wato rub da ciki da kuɗaɗen jama'a, wanda kuma aka ji ɗan fake-fake ne to ana ganin cewa to ƙila za a tafi da shi za a yi yaƙin na cin hanci da rashawa.
Malam Nasiru, kamar da na bayyana ɗazu, kana cikin jami'an gwamnati na farko da suka kafa ayyukan hukumar EFCC. Akwai hukumar gudanarwa da aka kafa, amma kawo yanzu ba a taɓa jin tasiri ko ƙarfin wannan hukumar ba wadda za ta riƙa aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an gudanar da hukumar kamar ƙarƙashin jagorancin shi Abdulrashid Bawa ɗin nan, domin a tabbatar da cewa hukuma na sa ido akan abubuwan da yake yi domin kada a wuce malam da karatu ko?
Eh, akwai wannan hukuma da aka ce a riƙa kafawa wanda a ciki za a samu wakilai daga ofishin shi Director General na DSS, Director General na NIA, ofishin Inspector General na 'yan sanda da wasu kuma ma'aikatu na gwamnati. Sannan za a samu wasu mutane masu tsantseni daga gari waɗanda za a haɗa da su su zama su ne hukumar gudanarwa Ta wannan gida. Kuma idan an yi wannan, to muna ganin zai sami waɗanda za su riƙa taimaka masa. Shi Magu cin gashin kansa ya yi, wannan hukuma ba a ma ƙaddamar da ita ba. Saboda haka abu ne mai kyau yanzu a yi maza-maza a ƙaddamar da wannan hukuma yadda aka yi wa Farida Waziri, ran da ta shiga ran na hukumar nan ta fara aiki. Ita ce kaɗai aka yi wa irin wannan.
Kuma kaga aikin da ta yi ya bambanta da na sauran.
Kwarai da gaske. Kuma wani abu da ya kamata a yi, saboda yadda yake da alaƙa da ƙasashen waje, shine ya kamata a ƙara ci gaba da horar da yara, tunda kullum harkar nan ta rashin gaskiya da cin hanci ƙara wato samun sabuntaka take da kuma zamanantar da ita ake yi. To tilas sai an zamanantar da aikin na binciken kansa, kuma ƙasashen wajen nan suna da hanyoyi da yawa na zamanantar da su. Ka ganin ta wajen horar da ma'aikatansa, ta wajen ƙoƙarin dawo da kuɗaɗe da wasu kaddarori da aka sace. Na uku kuma wajen shari'o'in da ake yi a waɗancan ƙasashe. In baka mance ba, akwai shari'ar nan ta P&ID wadda da har an ce Najeriya ta zo ta ba da wajen biliyan 9 na dala. To amma da shi Attorney General ya miƙe tsaye, aka yi wasu 'yan abubuwa, aka samu hanyar da za a yi wannan. To yanzu tun daga wannan wanda ya san wasu abubuwa na shari'o'in nan, to ya kamata a hanzarta yin su. Domin me? Domin a dawo da Najeriya wasu daga cikin kuɗaɗen nan da aka yi awon gaba da su.
Usman Muhammad, matsalar tsaro tana gaba-gaba a yanzu a idon gwamnatin tarayya da ma na jihohi. Kuma na ga ana ta tarurruka, ana haɗa kai, ana ƙoƙarin a duba hanyar da za a kawo maslaha akan wato tsananin ta'addanci, musamman in ka dubi abin da ke faruwa a yankin arewa maso gabas, inda an fitattaki 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin Marte, amma suka zo suka tada grenade a cikin Maiduguri, inda ya kawo tashin hankali da kashe-kashen mutane. A arewa maso yamma kuma ana ta ƙoƙarin duba hanyar da za a kuɓutar da yara wayanda aka sata, ana neman kuɗin fansa, kuma ana ƙoƙarin duba hanyar yin sulhu domin a aje makamai, kada a ci gaba da amfani da bindigogi wurin yaƙi da wannan ta'addanci. Ana duban hanyar maslaha domin aje makamai a daidaito a yi magana. Waɗannan matakan da ake ɗauka a yanzu na ƙoƙarin inganta kayan aiki da kula da haƙoƙin ma'aikata da sulhu a wani ɓangare, kana ganin zai tasiri, tun da ita kanta gwamnatin tarayya ta yi jan ido a kan wasu gwamnatocin jihohi da ke ƙoƙarin korar waɗansu al'umma daga jihohinsu, inda ake nuna cewa ba ƙaramin matsala ba ne ga sha'anin tsarin mulki na Najeriya da kuma zamantakewata?
Babu shakka Umaru, shigowan waɗannan sababbin hafsan hafsoshi ya kawo wani salo kuma daban na yaƙin wato 'yan Boko Haram da ta'addanci. Ba shakka a Maiduguri sun samu wasu nasara 'yan kwanan nan. To amma sai gashi su sun kai farmaki yadda ka faɗa a wannan wurare a nan Maiduguri. Yanzu haka maganan da muke, Maiduguri babu wutar lantarki saboda wannan bom da ka ce an dasa, an dasa ne a ƙarƙashin ƙaton falwayan nan da yake ɗaukan wayoyi da yawa, high tension, yana kai wuta Maiduguri. Wannan waya sai da ya samu nukusani, sai da aka je da helicopter ma aka ɗaga shi aka maida shi. Tsakanin jiya da yau suna aiki a kai. A ce an yi wannan farmaki nan da nan kuma an kai irin wannan gyara, babu shakka abu ne wanda muke fatan alheri a kai. Na ƙarshe shine tambayan nan da kai na farmaki da ake kaiwa ana kawowa yanzu. Babu shakka muna fatan ganin sabon salo na kai ɗauki ga makarantun da ke arewa. Kwanakin baya an ba da shawarar cewa NCDC, wato Civil Defense, a posting ɗinsu zuwa makarantu inda za su je su zauna kwana da kwanaki suna duba wa'innan makarantu. Babu shakka wa'innan makarantu ba ma duba lafiyan yara ba, a'a, a inganta su da lafiyan makarantan da kuma kayayyakin aiki, saboda abin da muka gani a Kagara babu shakka abin kunya ne, kuma ya dace a ce an yi wani abu a kai.
Zubairu, mu duba matsalar nan ta 'yan ƙungiyar Boko Haram 5,000 da aka ce an yi shirin Gurfanar da su a yi masu shari'a. Na ga wata hukuma wadda ke ba da tallafi na lauyoyi ga waɗanda ba su da gata suna cewa 238 ne kawai aka shirya cewa za a gurfanar da su. Ya kaga wannan aikin zai kasance tun da waɗansu sun fi shekara 5, 6, 7 ma a hannun jami'an tsaro?
To wannan matsala dai matsala ce na sashen shari'a, ko kuma a ce batu ne wanda ya shafi yadda ake gudanar da bincike da kuma yadda akan yi musayan miyau tsakanin lauyoyi waɗanda suke kare waɗanda ake ganin suna da laifi da kuma wanda kuma ake tuhuma da kuma ko kuma waɗanda suke gabatar da ƙara. A ce cikin mutane 5,000, waɗannan mutane 5,000 akwai ƙorafe-ƙorafe da ake da su da yawa. Akasari irin waɗannan wanda aka kama su da ganin cewa watakila suna da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram, waɗansu su cinne aka yi masu. Domin akwai misalin wani mutum wanda aka ce har masallaci aka bi shi aka kama shi saboda wata matarsa da take ganin cewa yana ƙoƙarin zai ƙara aure, to sai ta yi masa shaidi cewa shi ɗan ƙungiyar Boko Haram ne. Kuma tun sadda aka kama wannan mutumin har yanzu yana garkame a irin waɗannan wuraren da ake garkame da irin waɗannan mutane na da ake masa zargi da Boko Haram. Matuƙar wato wannan hukuma tana so ta agaza wa mutane ko kuma a yi adalci ga irin waɗannan mutane.
Wace hukuma?
Ita hukumar da ke ba da kariya ko kuma agazawa wato waɗanda ake tuhuma da lauyoyi waɗanda za su kare su, saboda watakila ba su da kuɗaɗen da za su biya lauya. To kaga kenan in har wannan hukuma za ta yi wannan ƙoƙari, to ƙoƙarin da za a yi a tabbatar da ganin cewa irin satoka sakatsi da ake yi tsakanin lauyoyi da kuma sashen shari'a, inda ake kawo ake hana ruwa gudu na tafiyar da wasu shari'u da ake yi akan waɗanda ake tuhuma da laifi. To muddin za a ci gaba da ta wannan tahiyar hawainiya, to babu inda za a je. A ce cikin mutane 5,000 da ake tuhuma da wato da alaka da Boko Haram, mutane 238 kawai aka kammala bincike a cikinsu. Kaga kenan daga nan kila kafin a gama irin shari'u ko bincike da za a yi na waɗannan mutane 5,000, kila sai mahadi ya bayyana.
Kuma abin da ke da tashin hankali shine hukuma tana faɗar cewar a gara a saki mai laifi da a tsare wanda bai da laifi ko da na sa'a ɗaya ne. Wannan shi na cewa cikin mutanen 5,000 a lokacin da ake cikin ganiyar yaƙi da 'yan ƙungiyar Boko Haram, duk wanda aka yi ma wannan cinnin tabba za a je a kamo shi, kuma ajiyar da ake musu wato ya yi shekaru shekaru ba a tantance wanda ke ɗan ƙungiyar da wanda ba ya ɗan ƙungiyar ba kenan.
To kaga a nan gurin abin da zai faru shine akasari waɗansu wanda kila za su samu mutuwar zuciya ko kuma fushin cewa an alakanta su da wancan ƙungiya, to za su kasance sun ɗauki ɗabi'u da halaye irin na waɗanda su ainihin 'yan Boko Haram ɗin ne. Sannan in suka dawo cikin al'umma, ɓannar da za ta zo saboda fushin irin abin da aka yi masu, za su yi ƙoƙarin su ɗauki fansa. To kaga a nan dole a yi gaggawan gudanar da bincike, waɗanda aka yi masu cinne a tabbatar da cewa cinne aka yi masu, domin a sake su tare da ba su haƙuri da kuma biyan su diyya tsare su da aka yi shekaru fiye da 6, wasu ma kila shekara 8 ko 9 ana tsare da su ba a gurfanar da su gaban shari'a ba. Muddin ba a yi haka ba, za a ƙara haifar da wata matsalar tsaro, saboda waɗannan mutane suna ganin cewa an masu sharri kuma a yanzu ba a kama su da laifi ba, saboda haka a yanzu za su ɗauki fansa.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da hayaniyar da ake ta yi na ɗaukar matakan bincike akan babbar sakatariyar hukumar kula da haɓaka saka jari ta ƙasa Yewande Sadiku da 'yan ƙungiyar suka hana zaman lafiya a daidai lokacin da suke ƙorafi cewa tana cin zalinsu. Sai a dakace mu.
Ƙwarai Ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV don iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasu Zahraddin, kana bin wannan labari da cece kuce da rigingimu, kusan an yi shekara ɗaya ana hayaniya a hukumar NIPC, wato hukumar nan da ke kula da haɓaka saka jari ta ƙasa, wadda Miss Yewande Sadiku take jagoranci. Ma'aikatan nan fa sun yi mata ƙazantaccen zargi na cin hanci da rashawa, saba ƙa'idojin aiki, nuna bambanci na ƙabilanci, a yin gaban kanta akan duk abin da ta sa a gaba, da dai waɗansu abubuwa, har da ɗaukar ma'aikatan ko yi musu horo ko yin jarabawa da aka yi so biyu ana yi ana sokewa domin ana zargin tana katsalanda a ciki, kuma kamar ta mahi ƙarfin hukumar gudanarwarta wadda Honorable Nguroje ke yi wa jagoranci, kamar ba ta ma amfani ko ba ta tuntuɓa ko ba ta jiran shawarwarinsu ko izininsu akan waɗansu abubuwa da doka ta ba su ƙarfin su yi a kai. Yani ƙarin haske za ka yi akan wannan zarge-zargen da suka yi mata, tun da har yanzu dai ba ta hito ta kare kanta ko ta musanta ko muka ji an ɗauki matakin bincike akan abubuwan da suka zarge ta ba, don sun aika wasiƙu zuwa wurare da yawa suna yin kira cewa a zo a cece su daga hannunta domin tana karya lagon kawo wa Najeriya wato jarin da hukumar aka shaidi tana yi a baya.
To Umaru, ita wannan hukuma ta zo ne saboda doka ta 16 ta 1999 ita ta kafa wannan hukumar domin me? Domin a haɓaka saka jari a Najeriya. Kuma abubuwan da suka faru musamman daga shekarun 2004 zuwa 2019, an yi kiyasin cewa an saka jari a Najeriya na biliyan na dala miliyan 100,000 aka zuba na jari. A wani hanyoyi aka yi wannan? Na ɗaya, a hanyar gine-gine, na biyu hanyar man fetur, na uku hanyar shigo da hanyoyin sadarwa. Waɗannan su ne abubuwan da aka fi samun kuɗaɗe na waje da suka shigo Najeriya suka zuba jari a kai. To amma sai mu dubi daga shekara ta 2000 ɗin nan da 19 zuwa yanzu, babu wani abu da ya shigo. Za a iya cewa cikin shekara ta 2000 akwai COVID, amma ko da kafin shekara 2019, tun daga lokacin da matan nan ta zo, ta nuna cewa bata ma san wannan aikin ba, ita Yewande Sadiku. Saboda mai? Saboda yawanci kwana 3 ma a Legas take yi, kwana 2 a nan. Kai akwai lokacin da ma ta yi ƙoƙari ta mai da ofishin Legas, cewa wai a Legas ake kasuwanci, saboda haka can ya kamata a mai da wannan ofis. Ta mance cewa akwai doka da ta kafa cewa dukkan manyan masana'antu ko ma'aikatu irin waɗannan tilas su dawo Abuja, tunda ita ce hedkwatar mulkin Najeriya. To sai kuma abubuwan da ta riƙa kuntukawa a cikin ma'aikata ita kanta. Akwai waɗanda aka yi na da da suka zo sun saka wasu abubuwa na jadawali yadda za a yi a sauwaƙa wa mutane masu son ma zuwa su saka jari a Najeriya. Ta kai sai da aka ƙirƙiro wani abu da ake kira one stop shop. Wato idan ka zo, maimakon a ce a ka tafi FCT, A nan za ka je ka nemi fili. Akwai ofishin FCT ko desk, wani tebur da aka saka na FCT inda za ka je za a fare maka magana filin da za ka samu. Dukkan wuraren da ake samun wato matsala na cike wani takarda ko form ko CAC ko wani abu, dukkansu suna da wasu wurare da za ka je a cikin NIPC din. Duka an sauwaka wannan abubuwan saboda waɗanda za su zo su shigo da kuɗi Najeriya ya zama abin ya musu sauƙi kamar yadda ake samun sauƙi a sauran ƙasashen duniya. Tunda Najeriya a da tana cikin ƙasashen da idan aka auna su za a ce tana wajen kashin baya wajen ƙasashen da suke da wahalar zuwa a saka jari a cikinsu.
Professor Usman, a ƙungiyar ma'aikata ta wannan hukumar ta NIPC ƙarƙashin jagorancin Yusuf Mustapha sun fitar da sanarwa inda suka zayyana zarge-zargen da suka yi mata. Kuma wannan zarge-zargen sababbi ba ne, sun shekara 1 zuwa 2 suna yaƙar irin murɗiya da kama karya da take a wannan ofishin. Sun aika koke a hukumomin gwamnati daban-daban, har da ɓangaren jami'an tsaro da sauransu da masu bincike, duk sun aika takardu. Amma suna ganin saboda ɗaurin gindin da take da shi yasa har yanzu aka kawo tana cin karanta babu babbaka. Shin a Najeriya idan ana samun irin haka ba a bincika koke-koke na ma'aikata, anya ba za a karya lagon ayyukan da aka tsara wa gwamnati za ta yi wa al'ummata ta hannun ofisoshi irin na NIPC ƙarƙashin Yewande Sadiku ɗin nan ba?
Wato Umaru, inda ma an duba wato ayyukan matan nan a baya, da ba a sa ta wurin nan ba, tunda matan nan ta kalubalanci shi kanshi shugaban kasa sanda aka ya fito campaign, ba irin maganganu da bata faɗa ba na rashin cancantan shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko da ya samu wannan mulki, ɗaurin gindin da kake cewa ta samu, ai wuri biyu ne wanda za a yi musu maganin wannan abu kuma ba a yi ba. Na ɗaya shine fadan mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da kuma fadan ministan ciniki da zuba jari Niyi Akinde. Wa'innan mutane, wa'innan ofisoshi biyu suna wannan ma'aikata na ƙarƙashin su ne, kuma su za su saurara wa wannan mutane, kuma su za su yi bincike akan kusan shekara ɗaya da suke wannan koke-koke wanda ba a kai musu ɗauki ba. Sannan kuma wannan koke-koke ya kai ga rashawa da cin hanci da kuma kashe kuɗaɗen wannan ma'aikata da ita wannan Yewande Sadiku ta yi. Kusan ana cewa ko hutu za ta tafi na shekara 3 take ɗauka kusan miliyan 400 a lokaci guda, kuma ba tare da wato yardan hukumar gudanarwa ba, wato council ɗin wannan NIPC. Babu irin abin da ba ta yi a wurin nan, wanda har yanzu da muke maganan nan ita tana ganin babu wanda ya isa ma ya yi mata wani abu. Gaba ɗaya an yi kiyashin cewa kusan miliyan 800 ya salwanta a wannan ma'aikata.
Zubairu, wani abin damuwa da bayan koke-koke na ma'aikatan, haƙoƙinsu da suke zargin ta tauye, ƙarin girmansu da suke zargin ta tauye, horo da ta hana su je, da dai wasu abubuwa dai na karya lagon ayyukan, da kuma zaɓar wasu 'yan tsiraru a cikinsu wanda suke zargin 'yan ƙabilarta ne ko daga waje ma take ɗauko su zama masu ba da shawara, suke gudanar da mafi yawan ayyukan da 'yan ma'aikatar ya kamata a ce suna yi. Jarabawa da aka yi ta ƙarin girma an yi sau biyu ana sokewa saboda jagwalgwalen da ta kawo a ciki, ana kawo ciki tana ƙoƙarin sai ta nuna son kai ko samun biyan bukatunta a matsayinta na shugaba, tana da 'yan lelenta. Idan ma'aikata ta kasance da irin wannan ƙazamtar ko kuma tabo a jikinta, kuma gwamnati ba ta haɓasa wurin gudanar bincike ba, hasali ma sun ba da bayani cewa ba ta tare da wannan gwamnati, domin ko a zaɓe na biyu da aka yi shugaba Muhammadu Buhari an ce ta yi bayanai na sukar wannan gwamnati, ba ta tare da ita, amma don ɗaurin gindinta aka barta. Ci gaba da haka me zai haifar ga aikin wannan hukumar da kuma ci gaba da kashe kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba da ake zargin tana yi ba ta bin sharuɗa na aikin gwamnati?
To da farko dai maganar da ake cewa wai kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi, idan ka duba wannan ma'aikata wanda ke jagorancinta ya fito daga wani sashe ne na wannan ƙasa, sashen kudu maso yamma, sannan ita ma kanta ta fito daga sashen kudu maso yamma. Kuma wannan ma'aikata ta kasance Waɗanda suka jagorance ta, wato kafin ita wannan yawan dai, sun fito daga wannan sashe ne, domin ai akwai wani wanda shi ma ɗin yana da kusanci da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, wanda shi kanshi za a ce siriki ne ma na ainihin wato mataimakin shugaban ƙasa Segun Awolowo, wanda ya taɓa riƙe wannan ma'aikata. Irin wannan badakala da taɓargaza da wannan matar take a yanzu ana zargin tana aikata. A lokacin shi an yi ƙarin girma, waɗanda suka fito daga wani ɓangare wanda ba ɓangaren da ya fito ba, ƙiri-ƙiri aka hana su zuwa matakin mataimakin darakta, aka murƙushe. To kaga a nan gurin a ƙorafin da ma'aikatan suke a halin yanzu ya yi daidai da irin wancan abin da ya faru a lokutan baya. Sannan a ce wai shin wannan mata tana gudanar da ayyukanta kwana 2 kacal a Abuja, tana sagarabtu kamar dokin siga, a ce kawai tafiye-tafiye da wannan mata take yi, ta je nan ta je can, ba wai a cikin Najeriya ba, ta kashe naira miliyan 400, naira miliyan 400 kawai zirga-zirga, banda kuɗaɗe da ake zargin tana kwasa na wannan ma'aikatan wanda ake mata hidindimu, sai dai kawai a tura kuɗaɗen irin saki ba kaidi. Kaga kenan maganan da ake cewa gwamnati ta hana tafiye-tafiye na ma'aikata, duk da yake wannan ma'aikata da ake ganin cewa ta haɓaka jari ne, to in ma ta yi wannan tafiye-tafiyen, ina jarin da ta samu? Babu wani jari da ta samu. Saboda haka ya kamata wanda su suke ganin cewa sun fi kowa iyawa a Najeriya, wanda suke ganin cewa za su iya ɗaukan yatsa su tsole ma wani ɓangare na ƙasar nan ido, to su kuma suna abin da suka ga dama. To ya kamata a yi ƙoƙari wannan mata yawan dai Sadiku, a yi ƙoƙari a ga cewa duk abubuwan da ta tafka da badakalan da ta tafka, a kafa wani kwamiti na gaggawa da zai binciki irin abubuwan da ta yi, sannan kuɗaɗen duk da ta ci ta amayar da su. Ina ganin ya kamata wannan hukuma ta EFCC ƙarƙashin jagorancin zakakurin shugaban wannan hukuma saurayi, kuma ya fara ta kan wannan hukuma a gudanar da bincike, ba wai sai sun jira an kawo musu kwarmaton cewa wai akwai wani badakala wannan ma'aikata ba, domin ga abun ya fito a fili, a ɗauki bayanan ma'aikatan nan da suka yi domin ya zama izina ga sauran ma'aikatu da kuma shugabannin ma'aikatu waɗanda suke aikata ba daidai ba.
Malam Nasiru, mu leƙa maganar mu ta ƙarshe, wato hukumomin nan na samar da ilimi mai sauƙi ga duk 'yan ƙasa, UBEC da SUBEB da ke jihohi. Ita UBEC ita ce a headquarter ta Abuja. Ana zargin cewa ana wandaƙa da badakala, ana yi sha'anin ilimi zagon ƙasa a wannan ɓangaren, kamar yadda ƙungiyar ta SERAP ta yi bincikenta, ta yi amfani da rahotannin hukumin gwamnati da suka yi bincike-bincike a waɗannan hukumomin, kuma suka gano an yi sama da faɗi da aƙalla kusan miliyan 400,000, wanda suke ganin cewa idan an duba waɗannan kuɗaɗen an zuba su a fannin ilimi na Najeriya, musamman na ƙananan yankuna na jihohi, karkara alal misali, taɓarɓarewar ilimi da ake gani yanzu ba za ta ci gaba da kawo ma ko zama lalura ga Najeriya ba.
To wato dokar da aka yi a 2004 ita ce ta kafa wannan hukuma ta UBEC. Ita ko SUBEB dama tun 1999 aka yi dokar da ta kafa ta, kuma duk a zamanin Obasanjo ne. Wannan abu yana da kyau ƙwarai. To amma daga baya sai ya zama hanya, kamar yadda ka faɗa, ta zirarar da kuɗaɗen al'umma. Akwai misali, kaga daga shekarar 2009 zuwa yanzu an ce an zirara kuɗi sama da naira miliyan 90,000 wajen siyan kayan koyar da yara a makaranta da kayan da ake zuba a laburare, wato ɗakin karatu, a makarantu kusan 70,000 na firamare da suke Najeriya, wanda na ƙarƙashin gwamnatin tarayya ko ƙarƙashin gwamnatoci ne, ko na jiha ne ko na ƙananan hukumomi. To bayan wannan sai ka tambaya ka ga me ya faru da waɗannan kuɗaɗe. Ya anya kuwa an yi wani abu irin wannan? Yanzu akwai makarantar da za a je a ce ana ba yara littattafai da abin rubutu da teburan zama da sauransu, wanda a yi wannan kwatankwacin wannan kuɗi da ake faɗa an kashe? To ko a wannan ka ɗauka ma kawai, Ba sauran abubuwa na gine-gine da sauransu ba, kamar yadda muka ga makarantar nan ta Niger, ta Kagara, da aka je aka kwashe yaran nan. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, wannan abu da aka yi na Kagara ya jawo, ya tona asiri ƙwarai da gaske. Na farko na gwamnatin Niger, na biyu na UBEC da SUBEB ɗin ma duka, cewa ba a yin komai akan makarantu da suke a wasu jihohi.
Profesa Usman, magana cin hanci rashawa kusan kowane fanni na rayuwa ta Najeriya ana ta kokawa. SERAP ɗin nan ta daɗe tana bankaɗo bayanai na cin hanci da rashawa ko aikata ba daidai ba a hukumomi daban-daban na Najeriya. Kuma suna amfani da rahotannin da ofisoshin kama mai bincike na tarayyar Najeriya, Auditor General, shi ke gabatarwa gwamnati ko majalisa domin a yi bincike. Amma kawai yanzu ba a ganin ana ɗaukar irin wannan matakan. Shin su wannan UBEC ɗin nan da abubuwan da suka shafi SUBEB da ke jihohi, ya za a yi wannan karo a samu bambancin fuskantar matsaloli ko ƙalubale na bincike ko zarge-zarge na yin ba daidai ba?
To Umaru, bibiya ne ba a yi. Wato waɗanda suke da ruwa da tsaki a fannin ilimi irinmu da ɗalibai da kuma waɗanda suke ganin ya dace a ce wa'innan abubuwa sun samu inganci, ya kamata muna samun bayani. Bayanin nan kuma daga majalisan dokoki an kafa dokan cewa samun bayani na irin wannan kashe kuɗin mutane da al'umma da tallafi wanda ya shigo ƙasa ba abu ne wanda duk wani ofisa zai hana ba a ofis ɗin shi. In ka je bincike, ya kamata a ce an baka bayanan nan free palo, wanda babu wani maganan cewa je ka dawo. To rashin bibiyan wa'innan abubuwa da kuma samun ingantaccen bayanai na yadda suke kashe kuɗaɗen nan da kuma aika ma fadan shugaban ƙasa su kansu rahotonsu kai tsaye, ko kuma a samu wata hukuma wacce take sa ido a kashe-kashen kuɗin nan na ilimi wanda za su ce a'a, ba a yi kaza ba a jihohi kaza. Saboda shi kan shi executive secretary din yana yawo jihohi, yana ganin abubuwan da UBEC suka yi da SUBEB suka yi. Ina rahoto irin na Kagara? Ina rahoto na makarantu wanda zaka je ya baka takaici?
Zubairu, matsalar nan ta cin hancin rashawa da ake ta bankaɗuwa yana faruwa da hukumin gwamnati. Ba UBEC da SUBEB aka fara irin yi wa wannan bankaɗin ba. Amma sai kaga an daɗe ba a ma mai da hankali wurin dire bincike ba akan irin wannan zarge-zarge. Shin masu binciken ne su ma ake baiwa na goro su kau da kai, ko kuwa manyan hukumomin da ke da alhakin sa ido a kansu ne su ma da su ake yin wandaƙa da badakalar, shi yasa ba a gudanar da bincike a irin waɗannan hukumomi?
Da ma mutanen da ake ba su kwangiloli, domin babu kwangila mai maiƙo irin kwangila wanda za a baka na gina azuzuwa na firamare ko kuma na ƙananan sakandare. Domin aikin wannan hukuma ba wai ya ta'allaka ba ne a makarantun firamare kadai. Ana magana shekaru 9 na matakin farko na ilimin sakandare, wato basic education, wato wanda ya hada da ƙaramar sakandare ta ɗaya, ta biyu zuwa ta uku. Ana sa rai wannan hukuma irin waɗannan kuɗaɗe da ake badawa a gina azuzuwa, a samar da littattafai da sauran abubuwa da za su inganta karatu na ɗalibai. To a nan za a ga cewa abin da ake buƙata ga kowace hukuma na jiha na wanda take samun kuɗaɗenta daga wannan hukuma ta UBEC ta ƙasa, za a ce kashi 10% za ku ba da, sannan a baku wasu kuɗaɗe masu yawa. So za ga cewa akasari wasu jihohin za su ba da waɗannan kuɗaɗe, kuma idan aka zo kwangilan nan sai ta zama ta siyasa ko kuma kwangila ce wanda za a ba da a al'amura da ya shafi zaɓe ko wani abu. Saboda haka yawan mutanen da suka ci suka sha suka yi hani'an da irin waɗannan kuɗaɗe shi ya sanya za a ga cewa masu bincike su kansu ba za su iya zuwa masu gudanar da bincike ba. Domin me? Ƙila in ka dangana banda shugaban hukuma da kwamishina, watakila in ka bibiya kila har da gwamnan jiha ko kuma wani abun nan da sauransu, abun ya shafe shi. To wannan yadda ƙazantar ta yawa shi ya sanya Ina ma za ka faro bincike? Ba ma za ka iya gano ba wane ne wanda za ka ce a'a, da wa da wane ne zan kama domin a gudanar da bincike domin yaƙi da taɓargazar da ake yi a wannan hukumar kula da ilimin bai ɗaya, wato ta UBEC, da kuma yadda wannan cin hanci ya katutu. Domin inda ana amfani da waɗannan kuɗaɗe yadda ya kamata, bai kamata ba a ce ka je makarantu na gwamnati ka tadda yara suna zaune a ƙasa, babu ko tebur wanda za su zauna. Sannan ma wato takardu ma da za a gani wanda yaro zai yi rubutu babu shi. Sannan kuma wasu jihohin sai ka ji ana ce maka wai ilimin firamare kyauta, alhali ka je ɗin nan dole sai uban yaro ya sa ya ɗinka uniform, ya ba da takardu da sauran abubuwa. Saboda haka matsala ce babba. Kuma matsalar, idan za a yi bincike, to a kamo shugabannin hukumomin wannan SUBEB na jihohin nan. Idan aka kama su, su ya so daga baya sai su tona sauran waɗanda suka ci waɗannan gajiyar kuɗaɗe da ya kamata a inganta ilimi a Najeriya.
To, iyakacin abin da za mu iya kawa kenan a zauren na Idon Mikiya a wannan rana. A madadin Zubairu Abdulrauf Idris da Professor Usman Muhammad da Malam Nasir Zaharuddin, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu ko sauraro a yanar gizo, idan aka rubuta Idon Mikiya a YouTube za a ga wannan shiri da wasu irinsa na baya da muka gabatar maku. A talabijin kuma www.farinwatatv.ng ne. Mu huta lafiya.